Sai gina asalin Ka'aba tasa a wurin, sai ce a yi shela wa dukkan ƙasashen Larabawa cewa a daina zuwa Makka, a riƙa zuwa wurinsa. Mafhum? Tayyib. Har ma ana tunanin ya sa wa sunan wurin Qunais, da sunan shine Ka'abarsa. Me ke faruwa? Sai mutane suka ƙi zuwa Larabawa. Har wata ma wani sai ya je masa wani abu na tsokana. Da dare ya yi, sai wasu Laraba suka je wurin, suka yi ba haya a kan shi Ka'abansa ta cuwa-cuwa da ya gina, suka yi ta bawali a wurin, suka haɗa dukkan abun ƙazanta, suka ɓata wurin. Da safe aka je a gaya masa, ya zo ya ga duk wurin an mai da shi kamar banɗaki. Ransa ya ɓaci, ya fusata, sai ya ce kawai yanzu abin da zai yi, tun da mutane sun ƙi zuwa Ka'abansa, suna ta tafiya Ka'aba na Makka, bari ya je ya rusa ɗakin Ka'aba. Sai ya taso daga ƙasar Yaman, Sana'a, da sojoji da yawa, ya taho da kuma giwaye, wanda a wasu malaman tarihi suka ce giwayen sarkin Habasha ne ya bashi. A wani ƙauli an ce giwar ƙwaya ɗaya ce ta musamman, shi yasa aka ce Ashabul Fil, aka kira singular. A wani ƙauli an ce sun kai guda shida, wani an ce 10, wani an ce 11, wani ƙauli 12. Mafi girman adadin da aka kira, an ce giwayen sun kai guda 1000. Giwa kuma halitta ce mai girma kamar yadda muka sani. Shi yasa Bahaushe ya tashi karin magana sai ce komai ramar giwa tana ta kai kwando 10. Wato duk inda giwa ta rame, in an yanka ta ana samun kwando 10. So kin ga kwa dabbar da za a yanka ta a ce ramammiya ce an samu kwando 10, ai babban al'amari ne. So da haka sai taho da giwaye, adadin wallahu alam, amma dai muhimmin abu lalle a tafiyarsa akwai giwa ko akwai giwaye da kuma sojojin yaƙi akan zai zo ya rusa ɗakin Ka'aba. Ya shigo daga Yaman, ya tsaya a wani gari a cikin Saudi Arabia sunansa Najiran. Asalin garin a lokacin gari ne na Nasara, su suke zaune a wannan wuri din. Don a lokacin a Yaman ma akwai ahalul kitab, kamar yadda ya tabbata a hadisai da dama. Bayan ya yadda zango a Najiran, ya taso yana zuwa, yana ta tafiya tafiya, har ya zo wani gari da ke kiransa Ta'if. Ta'if gari ne a cikin Saudi Arabia, kamar state ne, kusan shine mafi kusanci da Makka. Gari ne mai daɗin zama, yana da duwatsu, landscape ɗinsu abun sha'awa ne, hawa kansa ake ta kan dutse, mutum zai haura, altitude ne very high. In mutum yana garin zai kallon sauran garuruwa can ƙasa ne. Gari ne mai sanyi kamar mutum yana Europe idan yana zaune a wurin. Kuma gari ne mai tarihi, sahabbai sun rayu a wannan wuri din. Gari ne mai wuraren ziyara masu daɗi. Mafiya yawa mutanen garin a yammaci da dare sukan je jeji ne da iyalansu, su yi shimfiɗi, su sha iska, su ci abinci, sai can dare su dawo, wasu ma sai bayan asuba, saboda weather din yana da daɗi. So duk wanda ya je garin Ta'ifa yana sha'awan garin sosai. Ta'if sunan garin, iya da daɗi matuƙa da gaske. Na'am. To sai ya iso Ta'if. Da ya zo Ta'if, mutanen Ta'if suka gan shi ya zo da sojoji da yawa da dabbobi da yawa, daga ciki har akwai giwa ko giwaye. Hankalinsu ya tashi, sun ɗauka ya zo ne ya yaƙe su. Sai zai ce musu, wallahi ni ba ku na zo yaƙa ba, don suna zaton sai ce na zo in rusa Ka'aba ne. Sai hankalinsu ya ƙara tashi, don su ma a lokacin akwai ɗaki mai suna ɗakin Ka'aba a Ta'ifa. Wato Ka'abar suna kiranta Ka'abatul Lat, wannan Lata da ya zo a Ƙur'ani, waɗannan gumakan da ake bautawa. To Ka'abar wannan Latan na cikin ainihin Ta'if. Mafhum? Tayyib. Saboda akwai gunkin Lata, akwai gunkin Uzza. To wannan Ka'abar Lata yana cikin Ta'if. Sai suka ce, za ka rusa Ka'abar Ta'if Lata ne? Ce a'a, Ka'aba da ke Makka zan rusa. Ba su so a rusa ba don suna zuwa su yi addu'a, amma dai hankalinsu bai tashi ba kaman a ce za a rusa Ka'abar Lata da ke garinsu. Yadda zango bayan nan, sai ya samu wani a cikinsu, wani ɗan duniya mai suna Abu Ƙurain. Ɗan duniya ne na fitan hankali. Tun a lokacin ana magana asalin irin nigogi 'yan tasha wanda ake cewa ko 'yan sara suka ko 'yan kalare ko 'yan daba, to shi yana cikinsu. Sai ya zo ya samu shi Abraha, ya ce masa, ina za ka je? Ai Makka zan je kaza in rusa Ka'aba. Sai ce, bari in nuna maka hanya mai sauƙi.
Mutanen Makka suna da hikima ta kaza da kaza, in kana so ka yi nasara to ka yi kaza da kaza. Ya zo nuna masa hanya. Shi daga baya mutumin ya mutu, an binne kabarinsa. Saboda sharrinsa, bayan an binne kabarin ma mutane sukan je jifan kabarinsa. Wato yadda ake zuwa jifan shedan, to shi kabarinsa ma wurin jifa ne. Kawai in aka tuna irin sharrin da ya yi, sai a ɗauki duwatsu a ce bari a je a jefi kabarinsa. Shikenan sai nuna wa shi Abraha da sojojinsa hanya. Suka zo bayan garin Makka, sai suka tsaya wani wuri da ake kiransa Al-Mughammas. Sunan wurin Al-Mughammas a bayan garin Makka. Sai suka ɗan yadda zango gabanin su shiga gari. Al-Mughammas ba yi da rata da masallacin da ake cewa Masjidu Tan'im, wato Masjidu Aisha, masallacin na Aisha radiyallahu anha, wanda idan mata ba su da tsarki, bayan sun samu tsarki sukan zo wurin su ɗauki niyyar yin umra ko hajji don su shiga cikin garin Makka, kamar yadda ya tabbata a sunna. Mafhum? Tayyib. Sai tsaye da zango a wurin. To a wurin sai ke gana da mutanen garin Makka da ke outskirt na Makka akan waye shugaban ku wannan ɓangaren, waye kaza da kaza. Sai suka ce sunansa Abdulmutallib. Abdulmutallib kuma wane ne? Kaka ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce a nemo masa Abdulmutallib. Aka nemo masa Abdulmutallib, ya zo suka yi ta gana. Abdulmutallib mutum ne mai irin charisma, wato mutum ne mai kwarjini, yana da kyakkyawar halitta, yana da karamci, wato irin generosity, mutum ne irin mai farin jini, mutum ne da mutanensa na girmama shi kuma suna ƙaunarsa ƙauna ta haƙiƙa. Suka buga da Abdulmutallib, ya ce ya zo ne rusa Ka'aba, kuma ya nemi ya ha'inci Abdulmutallib akan dabbobinsa da yake kiwo. Abdulmutallib ya ce a haƙuri, a bar mun dabbobina, zan rusa Ka'aba. Sai Abdulmutallib ya ce Ka'aban nan akwai mai ita, kuma mai itan nan yana da ikon da zai iya kare kayansa. Wannan ke bayyanawa tun gabanin aiko fiyayyen halitta ana samun burbuɗin imani da ainihin fitirar ɗan adam da take tabbatar da akwai Allah subhanahu wa ta'ala, tare kuma da imani da wahadaniya tasa.